Da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda SK Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. Inda a yau za mu tattauna da mai girma PRO a wannan kasuwa mai albarka da ke Dakata.
Sunana Salahuddin Yunusa, jami'in yaɗa labarai na ƙungiyar ƙananun masana'antu da ke unguwar Dawakin Dakata, nan jihar Kano. Ita dai ƙungiyarmu ta Dawakin Dakata an ƙirƙire ta ne domin magance matsalolin da suke faruwa a cikin masana'antarmu. Babban matsalar da muka fi fuskanta a cikin masana'antarmu ta nan Dawakin Dakata, kamfanonuwanmu na tsadar wutar lantarki ta hukumar KEDCO. Hakika muna samun wutar lantarki, amma tun daga lokacin da aka mai da mu matakin Band A, daga kan naira 73 da muke biya a baya ya koma naira 225 da kobo 5. To tun daga nan wajen kamfanonuwanmu suka shiga cikin ha'ula'i. Da dama daga cikin kamfanonuwanmu a yanzu haka ba sa iya aiki. Sakamakon me? Sakamakon wutar lantarki ta yi tsada. A ƙarƙashin ƙungiya mun kai ƙorafinmu zuwa ga hukumar KEDCO akan yadda za a samar wa da al'ummar da ke wannan rukuni na ƙananun masana'antu tallafi. To amma har yanzu dai Allah bai sanya mun iya samun wani tallafi daga wajen hukumar KEDCO ba na za ta gabatar mana da ragin kuɗin wutar lantarki da muke amfani da ita. Eh, gwamnatin jihar Kano ta kawo mana wuta a nan rukunin ƙananun masana'antu da ke Dakata. Babu abin da mu cewa mai girma gwamna sai dai mu ci Allah saka mai da alkhairi, sannan da al'ummar da suke aikin gabatar da wannan kawo wutar, wanda suka ɗauki safe sama da shekara ɗaya da rabi suna aiki, amma wuta ta zo. Kuma wutar gwamnatin jihar Kano tabbas za ta ƙara taimaka mana wajen bunƙasa harkokin kasuwancin mu a nan ƙananun masana'antu na Dakata. Amma muna fuskantar matsala guda ɗaya. Matsalar da muke fuskanta shine yanzu haka transformomin da suke aiki akan wutar gwamnatin jihar Kano ba su wuce guda biyar ba zuwa guda shida. A wannan gaba muke roƙo ga mai girma gwamna ta ƙarƙashin ofis ɗin DG Kasmida, wanda yake kula da harkokin ƙananan masana'antu da ke jihar Kano, da gwamnatin jihar Kano da taimaka ta samar mana da transformomi nata na ƙashin kanta na gwamnati aƙalla guda 50, wanda za su shiga lungu da saƙo na rukunin ƙananan masana'antunmu na Dakata. Sakamakon me? Sakamakon wutar lantarki ta KEDCO ta yi tsada. A nan muke ƙara kira ga mai girma gwamnan jihar Kano. Hakika mun kai ƙorafinmu zuwa ga hukumar wutar lantarki ta jihar Kano, wato KEDCO, akan yadda za ta kawo mana sassauci na kuɗin wutar lantarki da muke biya, amma har yanzu abin ba mu samu matsaya tsakaninmu da su ba. To muna roƙo mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, da ya taimaka ya nemi hukumar KEDCO a zauna a san yadda za a samar wa da ƙananan masana'antu tallafi na wutar lantarki. Saboda me? Saboda idan yanzu haka zan iya ce ma kamfanonuwa a cikin kaso 5, kaso 3 ba sa aiki a cikin. To yanzu nan dai kamfani na ne, aƙalla akwai mutum sama da 70 da muke aiki da su, amma sakamakon tsadar wutar lantarki dole ta sa muka kashe mashinan nan. Idan mun kashe mashinan nan, ma'aikatan mu ba mu iya riƙe su wata ɗaya, wata biyu ba, dole za mu ce su koma gida. Idan sun koma gida kuma baka san yaro me zai je ya aikata a wannan gida ba. Idan yanzu gwamnatin jihar Kano ta tallafa mana da sassaucin wutar lantarki ta KEDCO da sassaucin wutar lantarki ta gwamnatin jihar Kano, ba sai an ba mu loan ɗin kuɗi ba, ba sai an ba mu wani abu na kuɗi ba. Mu abu da muke buƙata a sassauta mana farashin. Idan aka sassauta mana farashin, ina tabbatarwa da mai girma gwamnan jihar Kano za mu ba wa sama da mutum 30,000 aiki a nan rukunin ƙananan masana'antu da ke Dakata. Idan matasa suna da aikin yi, babu wanda zai tafi harkar daba. Idan matasa suna da aikin yi, babu wanda zai tafi harkar shaye-shaye. Idan matasa suna da aikin yi, babu wanda zai tafi harkar sace-sace da ake fama da shi a cikin unguwanninmu na faɗin jihar Kano. Mai girma gwamna, muna roƙo a gare ka da kai duba ga yanayin da muke fama da shi. Hakika KEDCO suna ba mu wutar lantarki, muna samun wuta a matakin Band A, amma kuɗin yayi yawa. Muna biyan kimanin naira 225 a duk unit ɗaya, wanda wutar gwamnatin jihar Kano kuma ita ma ta fara aiki wata ɗaya da ya wuce baya. Ita ma muna roƙo mai girma gwamnan jihar Kano da ai duba da wannan farashi ɗin na wutar lantarki na gwamnatin jihar Kano, a sassautawa waɗannan ƙananan masana'antunmu da ke Dakata. Idan aka sassauta mana, za mu ƙaro mashina, za mu ƙaro ma'aikata, za mu magance zaman banza a jihar Kano, insha Allahu ta'ala.
To ranka shin tattauna mu da mai girma PRO na wannan masana'anta da ke Dakata da suke hada-hadar harkar small scale, inda suke neman ƙoƙarin bara ga mai girma gwamna akan ya yi duba akan lamarin wuta da shi da mahukunta akan haka. Ranka ya daɗe, mun gode.
Mun gode.